Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, a wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, muna so ma da ya ɗan mana takaitaccen bayani akan abin da huɗubar yau ta kunsa.
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan rana ta Juma'a 14 ga watan Rajab, shekara ta 1445, kuma a cikin baka ranar 26 yau daidai ga watan Janairu ko January 2024, Allah cikin ikonsa bisa amsa gayyatar mai martaba sarkin Deba a wannan ƙasa ta Gombe, tsakanin Deba da Gombe ina jin bai kai kilomita 30 ba ina tsammani. To mai martaba sarki ya roƙi mu zo, kuma Allah ya ƙaddara muka zo. Na ja sallar Juma'a a faɗin shi, mana tarba gaskiya irin ta mutuntawa. To mun yi farin ciki ƙwarai da wannan. To kuma har aka yi wa mata faɗakarwa, sannan na ja sallar Juma'a. To tambayar ka, wannan muƙaddima ne, shimfiɗa ce kawai. Tambayar ka abin da huɗubar ta ƙunsa. To yani ita huɗubar ta yi nazari ne akan tun daga aya ta 42 da 3 da 4 da 5 har zuwa da 8 a cikin sura mai lamba 74, Suratul Muddathir. To a ciki kuma na fito da hukunce-hukunce a cikinsu, domin a cikin waɗannan ayoyi, aya ta 42, Allah na gaya mana azza wajal 'yan wuta, a billah, za a tambaye su tambaya irin ta wulakantar da su, a ce ma salakakum fi saqar, ya ku 'yan wuta, me ya shigar da ku wuta ne? Ila mala'iku za su yi mana tambaya din, me ya kai ku shiga wuta? Qalu, sai suka ce lam za su ba da amsa guda huɗu. To amsoshin ne suka zama jigon tattaunawa ta akan mimbari. Qalu, suka ce lam naku minal musallin, ai ba mu kasance cikin masu sallah ba kenan a duniya. Wannan ana magana a lahira ne za ta mai su. Sai su ce ai ba mu kasance cikin masu sallah ba. Na ce to kun gani yan uwa, rashin sallar su ne ya kai su ga shiga wuta, har kuma suna tabbatar da laifinsu kamar da Allah ya faɗa wata sura, fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabi sa'ir. Su tabbatar da laifinsu. Da haka sallah ba sa yin ta. To ina wanda suke wasa da sallah? Ina masu haɗa ta? Ina ma'aikatan da ke ƙin yin azahar, la'asar, su ce in mun je gida duk za mu haɗa saboda wai uzurin aiki, bayan ga uzurin bautar Allah da don ita aka yi ka. Ha, ka san taɓewa ce babba. Ina waɗanda kawai saboda ganin misali ba shi malami ne mai karantarwa a jami'a ko a College of Education ko Kadpoly, ya hana 'ya'yan musulmi sallah akan lokaci. A tsara mai 'ya'yan musulmi jarrabawa lokacin sallah ɗin, a lokacin da sauran 'yan uwanmu abokanan zamanmu ba kwa tsara musu karatu ranar lahadinsu. Har abin ya kai ma ranar sallah sai ga an sama 'ya'yan musulmi jarrabawa a jami'o'i da yawa a ƙasar nan, a lokacin da babu wanda ya isa. Ko misali mu a Kano, ka sa jarrabawa ranar Kirsimeti, sai ce ranar hutu ne. To musallan ba ranar hutu ba ce? Aƙalla ko don a mutunta addinin mu. Yana daga cikin matsalar da ke damun arewan nan da za mu yi ta magana arewa arewa, amma muna ganin abubuwa da ke cutar da mu, sai ka iske kowa ya yi shuru, sai abu ya taso, malamai ba ku yi magana ba. Malamai sau nawa suke magana? Wa ke sauraron su misali? Wannan na shigo da shi a matsayin abu ne. Gaba nan da dama na damun mu arewan nan, a cutar da mu, a mana kaza kaza. Kafin na ɗora gaba, tun da na ambaci wannan, ka ɗauki misali wani yaro wai shi Yunus Yelo, aka kama shi a kudu, aka ɗaure shi ba laifin tsaye ba na zaune, amma arewan ta yi shiru. Kalli abin da aka yi mana a Mangu, kashe musulmi, arewa ta yi magana? Kalli abin da aka yi a Tudun Biri, bama bamai, arewan nan ta yi shiru. Ga sunan abubuwa malam na rashin kan gado, ka rasa wai ina shugabancin nan muke ne.
Ko muke da majority.
Mun ce muke da majority, muke da yawa. Me yasa haka ke faruwa game da mu? Na'am.
Masu mulkin ina suke? Kalli misali kamar Kano inda ake yawan sace 'ya'yanmu a kai su ƙasar Inyamurai. Ina arewa nan take? Sai maganan mulkin duniya yawa to zaka ji ana surutu a haɗe saboda a samu mulki a samu dukiya misali.
Daga an samu kuma za a sake
An samu sai a mance da komai. To akwai matsala a arewa. Wannan na ambaci wannan ayar game da sallah ne dan daga cikin darussan ta kenan. Wannan magana kan ciwon arewa lakca ce mai zaman kanta da nake son keɓe mata lokaci in ce arewa gaba zaki baya sai yake ina mafita.
Allah ba
Allah ka ba mu mafita game da haka. An gane ko? Saboda haka wanda in ka koma tun farko ma tukun kashe shugabanninmu tun tun tale-tale da sauransu misali. To sai na ce ita wannan aya tana magana ne tana cewa kafirai suna cewa lam naku minal musallin. To daga ciki sai na fito da wato haɗin kai. Duk ƙarƙashin haɗin kai ne nake magana ai. Domin cikin sallah akwai haɗin kai. Tunda za mu haɗu ƙaddara misali a rana za mu yi sallah sau 5. Dole sai an haɗu. Na kuma ce jama'a mun zo nan sallar juma'a. Juma'a daga tajammu'u ne, juma'a daga jama'a ne, juma'a daga haɗuwa ne. Kowa ya sallar shi daban mana. Me Allah ya ce? Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. In aka yi kira dan sallar juma'a kenan sallar haɗuwa magamami cincirindo, ku yi kwai da kwarkwata ku zo.
Manufan da al'umma su haɗe bai.
Haɗin kai ƙwarai madalla. Sannan saboda haɗin kai da tsari kai ka ce sallah ba za ka yi sallah ba sai liman ya kabbara tun za ka yi kabbara. Komai sai za ka yi haɗin kai da tsari. To ya muka rasa tsari ne?
Akwai haɗin kai, akwai tsari kuma mai nuna bin shugabanci.
Komai da ka sani sallah da kake ganin ta. Ko cikin sahun malamai ya kamata a samu haɗin kai. Yanzu ka ɗauki misali wasu da suka fito suna cewa mace tana iya zina don ta ci abinci. Ko?
Na'am.
Ko wani yanzu yana magana wai ya kai ziyara Iran kaza yana son tallata ne shi an ci. Ko? Ta bayan fage a aƙidar su ce kaza. Wanda ƙa'idar muwazana wannan magana ba magana bace ta ilimi. In za mu feɗe biri har jela.
Na'am.
Baka cewa ɓarawo ɓarawo ne amma ko da ke yayi sata ai kuma yana taimaka ma rayu da kuɗi. Me kake so ka ce? Ai wanda ka gamsu akan ɓanna yake ka yaba ma sai toshe wancan illan da yake wanda a wurin shi sabon annabi ƙazamai ne ba mutanen kirki ba ne. To wani kirki wurin?
Ana so dai a halatta haram.
Wato wani irin abu da Bahaushe ke ce in kakare na sansana takalmi zai ɗauka ne.
Na'am.
Ina nufin da akai ƙarƙashin karantarwa ta sallah za a samu haɗin kai a ce fatawa kaza sai mutum ɗaya zai yi misali abu ne muhimmi.
Na'am. Na'am.
Daga cikin darussan ina baka ne a dunkule a cure in baka ba kowace zan ɗauka in yi magana ko da awa ɗaya ne a kai.
Na'am. Na'am.
Amma ka tambaye ni saƙon huɗuban ne to na ce da kai ƙarshen ayon ne.
Na'am.
Sun kasance ba su sallah, sallah kuma tana karanta da haɗin kai. Ina haɗin kai tsakanin malamai? Ina haɗin kai misali ɗayan su yi magana kan matsala a tattauna matsala. Sarakuna arewa ina haɗin kai tsakanin su? 'Yan siyasa ina haɗin kai na arewa misali? Arewan nan kuma musulunci shine gabanta. Me yasa ba su ba musuluncin gata ba a darkan siyasa sai su aje shi gefe? Muka musulunci ne gaban mu. To wannan kenan. Sannan na biyu sai suka ce walam naku nut'imul miskin, mun kasance ba ma ciyar da miskini. Ji 'yan wuta, ba ma ciyar da ainihin abinci ga miskinai.
Na'am.
To ashe kaga wata matsala ta gaba kenan. Na ce arewa ina taimakekeniya yau? Halin da ake ciki yau an ce arewa wannan ne tafi ko ina talauci a Najeriya. Haka alƙaluma suka nuna. Amma arewa nan ne fa ake taskance abinci. Ramadan na zuwa a ɓoye abinci. Shirin na tare da mu. Sai ka zagi gwamnanka a jiha, ka zagi sarki, ka zagi malamai. Iya abin da muka iya kenan.
Kuma arewa an ce za a kai kwana 3 ba kuɗi.
Amma ga ka cike da ainihin baƙin ciki da sharri game da kai.
Na'am.
Yanzu masu ɓoye kaya, gwamna ya ce ka ɓoye kaya. Tafiyan nan a mota sai ka zo ka sha gaban mutum. Gwamna ne misali fa. Traffic light ɗin sai ga mutum ya turo kai ya ce menene kawai. Arewa ake irin wannan rashin tsari. Da haka kake gani kafaran ƙasar nan suke son su yakice mu. 1991 suka yi yunkurin jin mulki, aka fidda Kano daga Najeriya, fidda Katsina. Wai me ake so game da ina muke ne game da Qur'ani da hadisi? A dunkule saƙon kenan. Daga ciki ba ma ciyar da abinci. Na uku suka ce wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, duk inda banna take muna kutsawa. Haka 'yan wutan suka ce. Wannan ne ya haɗa da shirka da bid'a da sabo iri. Wani sabo ne ba a samu a arewa ta misali. Mu gatan mu Allah, to mun saki Allah din za mu ga ba daidai ba kuwa, ko shakka babu.
Za mu ga ba daidai ba. Ba ni na faɗa ba. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya ba ku dama. To in muka sauka muka ki muka ce musuluncin koma gefe, mu kura kawo mana addini a siyasa, haka jahilan 'yan siyasa suke faɗa. Ko? To sai 'yan wuta suka ce mun kasance muna kutsawa cikin ɓanna, sata mu, ƙarya mu, caca mu, komai namu. Sannan kuma na gaba suka ce wa kunna nukadhibu yawmiddin. Mun kasance muna ƙaryata ran tashin kiyama. Hatta atana al-yaqin, har yaqini ya zo. Nace yaqini iri uku ne. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilmul yaqin misali ba muna garin Deba ba? Wanda bai taba zuwa Deba aka ce Deba a Gombe take, yana Lagos bai taba zuwa ba. To cewa tana jihar Gombe ne, wannan ana kiransa ilmul yaqin. Cewa Deba tana ai yaqini ne, amma ni ban gani ba, amma ina da ilimi, ilmul yaqin kenan. Qur'ani kuma ya faɗa. Ran da ka zo aka ce da kai kaga hanyar Deba, ka wuce, ya zama mai ainul yaqin. Ran da ka shiga kamar ga yanzu a zaune, ya zama haqqul yaqin. Duk Qur'ani ya ambace su. An gane ko? Suka ce to muna cikin wannan har yaqini zo. Yaqinin shine mutuwa a nan. To wannan shine a dunkule saƙon khutuba a yau, ta magana kan yan wuta za tambaye su, to amma kuma akwai darussa da yawa wanda ba lokacin feɗe biri har jela ba ne. Barakallahu fikum.